Mun taɓa zuwa gidan Kabara, ni da Alhaji Bashir, Allah ya gafarta masa. Malam Kabara ya fito zai shiga mota. Shi kuma Alhaji Bashir da yake ɗan malamai ne, irin 'yan gaban goshin Malam Kabara ne. Ɗan Malam Tayo ne na 'yar mai shinkafa. Malamin Alkur'ani ne, irin manya masu shi Malam Kabara na girma, an ce wannan mahaddacin Alkur'ani ko wannan jikan Annabi ne. To bai da uzuri. Bai da uzuri in ya gansu. Saboda haka yana girmama Malam Bashir. Malam Bashir kuma irin addini ya fara zuwa ya fara faɗi. Ina nufin 'yan rawar kan addini sun fara bayyana a lokacin. Sai aka faɗi wani hadisi aka ce Musulmi ne ya rawaita min Buhari ne ya rawaita. To shi ne Alhaji Bashir ya zo gidan Kabara. Muna zuwa Malam Kabara amma buɗe ƙofar mota ƙafarsa ɗaya ma ta shiga ciki. Lokacin da sauran ƙarfinsa sosai. Ƙafarsa ma ta fara shiga cikin motar, ya hango Alhaji Bashir ya tsaya. Ka kwanta aka yi gaisuwa, ya ce ga tambayar da ya zo da ita kuma za a tafi. A wurin ya tambaya ga hadisin da aka faɗa aka ce a cikin Buhari yake. Malam Kabar ya daga kansa ya shiru kamar minti ɗaya, sai ya ce babu wannan hadisin a Buhari. Ma'ana cikin minti ɗaya nan ya zaga juzu'in Buhari baki ɗayansa ya karaɗe shi, ba wannan hadisi ya ba da amsa, baya cikin Buhari. Inda za a je a duba Buhari ko ba za a samu hadisin ba. Wannan shi ake kira mufti. To ko arba'un hadisin ka je wurin Sunusi ba zai iya karaɗe shi cikin awa 2 ba ma daka. A hadari ba zai iya karaɗe shi cikin minti ɗaya ba. A cikin awa cikin kwana ɗaya ma ka bar shi ya karaɗe mai sunan shi halari ya baka amsa cewa wannan matsalar da ka faɗa ba ta halari ba zai iya. To shine wancan sakaran wani wai shi Umaru Azaki, wai shi sarkin Toto yake saba misali da Sunusi, wai Sunusi ai shi yake limanci. Ai Sunusi masail na addini ba masala ta addini ba sarki ba ne. Duk abubuwan da ake ana yin sa fuskar ya kana ne. Yanzu misali idan ka rabu da matarka, ina so mu ɗauki wannan a dokar ƙasa da doka ta addini, yan uwa ku ji ni da kyau. Ka samu rashin jituwa da matarka, karka ce mai unguwa, karka ce dagaci, karka ce hakimi, ta tafi wurin sarkin kai tsaye. Kamar shi Sunusi da yake cewa in mata ta yi, in mijin ki ya mare ki kira ma ki zo wurina. To mu ɗau wannan matsala a addinance mu ɗauke ta kuma a dokar ƙasa. Idan matarka ta tafi wurin sarkin garinku saboda kun samu rashin jituwa, sarki ya yi ko yana son garinka akan wannan matsalar, matarka ta kawo ƙara ka zo. To in ka taka ka je wurin sarki fa sai dai ka je dan ya kana inda girmamawa tsakaninku. Amma a addinance bai da wannan hurumin da zai kira ka. Saboda babu inda addini ya aje a makamin irin nasa na sarauta irin tasa, matarka in kun rabu ta je wurinsa, babu inda addini ya faɗi wannan. A matsayin irin sarautarsa ne, irin makamin da yake riƙe da shi yanzu, duka abin da yake a musulunci ya sallaba, ya sara ya bayi da wannan matsayi. Sai dai ka je masa saboda mutuntawa da ya kana. Amma a musulunci duk haƙoƙin ya sare ya bai da wannan dama. Dawo dokar ƙasa, duba constitution, babu inda basaraki wanda aka ambaci wani abu sarki, ballantana a bashi area na aiki. Ambatar sama ba a yi ba, kamar yadda aka ambaci kansila aka ambaci duk mai makami, bai da wani hurumi a ƙasar nan. A tsarin dokar ƙasar nan babu wani sarki ballantana a ce magana hakimi ko dagaci ko mai ambatan su ma ba a yi ba, ballantana a ce ga hurumin ayyukansu. So da ka dokar ƙasa in ya kira ka, in ka je sai dai ka je dan ya kana, amma bai da hurumin kiran ka kan maganar matarka. In ka ga dama ma kai ƙararsa, me ya haɗa shi da matarka, me ya haɗa shi da matsalar da ta shafi kai da iyali, kai da iyalinka, me ya shigar da shi ciki? Wallahi in kai ƙararsa sai an saurare ka. Duk kotun da ka je sai ta saurari wannan ƙarar, dalili saboda ta san bai da hurumin shiga zarafin miji da matarsa, bai da wannan hurumin a dokar ƙasa. Duk abin ana yin sa ne bisa ya kana. Umaru Azaki ya san wannan, kuma sarakuna su san wannan. Duk abin da ake ana yin sa ne a fuskar ya kana. To jama'a, in ƙarashe muku magana dai saboda kusan abin da ke faruwa a Toto. Duniya ta sani Umaru Azaki na neman ya kawo tashin hankali, yana neman ya kawo, me yasa ya zama tashin hankali? Su dai dama mutanen Ebira ne. Al'ummar da suke limancin nan, suka yi masallatai, suke musuluncin nan, Hausawa ne. Mun riga mun san lokacin da Ibra dai suka fara karɓar musulunci. Waɗannan dama su ne musulmi, su aka samu suke musulunci kafin Allah ya sa su Ibran nan su musulunta. Masallacin su, su suke limanci.
To yanzu abin da yake buƙata, tun da shi sarkin Ibra ne, wai dole limami shi ma ya zama Ibra. Shi ne abin da yake, ai kaga ya buɗe shafin da yake nema ya kawo fitina ko? Dole ne sai an sa Ibra. To da ya gwada wannan ɗin bai yi ba, ya kawo wani shi ne zai zama. Akwai na'ibi, akwai tsarin da illi shi limamin da ya rasu, akwai tsarin da baban Umaru Azaki bai taɓa sa musu baki ba. Tsarin da ake bi bayan liman ya rasu, wani limamin ya haye, baban Azaki sarkin Toto wanda Azaki ya gada, haka ya tarar da tsarin, haka ya basu, bai taɓa sa musu baki ba. Aka zauna lafiya. Haka kakansa ya yi tsari, in liman ya rasu ga masu zaɓen liman, ga yadda ake daman, ga limamin da yake jiran gado, babu ruwan sarki, bai taɓa sa musu baki ba sai wannan. To da ya nemi wanda zai sa ɗin bai yi ba, aka gaya masa, har ƙaramar hukuma ta gaya masa ba hurumin ka bane, ba ka da haƙƙi. Shi kuma ya tsaya dole sai an yi haka. To yanzu maganar da ya ga ba yadda zai yi, an gaya masa ba zai yi ba, an rufe masallaci. Saboda me? Saboda dole sai dai limamin da ya naɗa, kuma bai da hurumi, duk an gaya masa ba ka da wannan hurumi. To shine ya tashi ta wurin sarkin lafiya, Sidi Bagi. Sidi Bagin nan ran da aka naɗa shi sarki bai cika wata ɗaya ba, shi ma ya fara make-make, yana shiga harkokin addini, saboda shi ma ɗan kulab ɗin Wahabiyya ne. Saboda haka shi wasu su kuma 'yan kulab ɗin Wahabiyya suna da wani sha'a, su dole yadda suka fassara addini haka za a yi, kuma yadda mutum ba kulab ɗin sai yake ba, ba yadda za a yi zama to musulmi, ballantana ya zama jagoran musulunci ko a sallah ne. Sidi Bage sai ya zo da wannan, zai kawo wannan lamari a lafiya. Ya fara taɓa taɓan masallatai, dole sai yan club ɗin Wahabiyya. Ai ba yi kwanaki ba suka zaunar da shi, manya suka ce shiga taitayinsu. Na farko, babu wani abu da ya sa kujerarka take da alaka da addini, ka san wannan. Na biyu, ka sani shi wannan gari da ka shigo gari ne na mutanen ɗariƙar Tijjaniya, su suke mallakar wannan gari a musulunci, su ne kashi 99. Duk masallatin da kake gani nasu ne, duk makarantu da kake gani nasu ne, duk tsangaya da kake gani tasu ce, duk da'ira da kake gani ta musulunci nasu ne, duk ƙungiyoyi nasu ne. Wannan garin lafiya garin Tijjaniya ne. Kai mulkin ka ƙyale yadda addini yake, babu ruwan kan baka ba, wallahi tallahi ba za ka yi sati ba za ka bar wannan kujera. In kana shiga harkar waɗannan mutane za su yi waje da kai. Sarkin da ka gada ba Tijjani ne, dukkan na tare da shi su ma daki Tijjanawa ne, ka shiga hankalinka. Su yi bayi ya ci haka ne, shi kenan ya bakin sai shi ya zauna lafiya, ya sarautar sama sarkar addini sai addinin su, an zauna lafiya a lafiya. Amma da yadda ya zo da yanzu ba ya kan kujera. Me nake nufi? Dan kulab ɗin Wahabiya ne. To yanzu ya tashi shi wannan Umar Azaki ya tafi wurin Sidi Bagi. Sidi Bagi kuma gashi mun yi magana ga yadda ra'ayinsa yake. To shi ma da ya kai ya kawo ya duba ya ga ba huruminsa bane, wai a kai wurin gwamna. Waye gwamna? Abdullahi Sule. Waye, me alaƙar gwamna da al'amarin da ya shafi limanci a dokar ƙasa da tsarin mulkin ƙasa? Me ya haɗa gwamna da maganar limanci? To ba wannan ne babba ba. Abdullahi Sule nan shi ne wanda ya je tun da ake gwamna a ƙasar nan ma kaf, shi kadai ne gwamna da ya taɓa zuwa taron club ɗin Izala, ya ɗauki lasifika ya gaya wa duniya ni ɗan Izala ne, ya kuma yi ikirari, kuma a fili haka yake, duk wanda ba ɗan Izala ba shi ba musulmi ba, zai yi alaƙa da shi ba. Kana gwamnan jiha, ka san ko 'yan siyasa duk zurfin izalar ɗan siyasa yana ajiye ta ya yi hulɗa da mutane a yadda suke. Amma Abdullahi Sule shi bai taɓa goyewa ba, har faɗa ke shi ɗan Izala ne. Abin da ya sa muke haska wannan saboda duniya ta san idan Sidi Bage da Abdullahi Sule suka sa baki a bisa tsarinsu wanda su ba sa iya duk wani abin da yake na munara, wato girma da arziki, abin da ake ce masa da turanci diplomacy, a yi al'amari cikin tsari, a kau da son zuciya, a duba abin da shine gaskiya a yi shi saboda zaman lafiyar al'umma. Su 'yan club ɗin da ƙungiyar da suke bi su ba su iya wannan ba. To wannan halin ake ciki yanzu a Toto, aka kawo mana ƙara, so da aka za mu shiga wannan magana ita ma insha Allah duniya ta san ga abin da Toto take ciki.